Insha Allahu daga wannan lokacin zuwa shi ranar 6 ga watan 6 na watan Bature, a masu burjin Himlu, Asadu, Ƙausu, Dalu, Mizanu za su samu alherin da ba su taɓa zato ba a rayuwarsu. Sannan kuma kuɗi zai yawaita a hannun mutane. Masu harkan fim, waƙa, ƙere-ƙere, kiɗe-kiɗe, su ma za su samu ɗaukaka, da duk wani abu da ya danganci harkokin network zai kawo alherin da ba ta tsammani ba. Kuma masu duk wani abu da yake na ɓoye na rashin gaskiya sai ƙoƙarin gyarawa, idan ba haka ba asirinsu zai tonu. Za su sai a yi ta addu'a saboda masu abubuwan da ba daidai ba na abubuwa na mugunta za su ɗan yawaita, to sai a ci gaba da addu'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki. Kamar yadda alhamdulillahi muka fita daga ainihin shiri na a shiga rana a burujin sauro, yau kuma za mu taɓa yadda ainihin al'amuran suke tafiya na ɓangaren fassarar mafarki. Kamar yadda kuka sani, a yau za mu duba yadda yanayin a fassarar mafarki na mutum ya mafarki yana bayan gari ko kuma fitsari, kashi na biyu. A akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai, kamar yadda muka gaya, muna da mafarkai kala uku. Akwai wanda yake daga Allah ne, akwai wanda yake daga shaiɗan ne, akwai wanda kuma mutum ne ya ƙirƙira ma kansa. Ma'ana ka kwanta da mafarkin wani abu, a tunanin wani abu, ko ka kalli fim ka kwanta da tunaninsa, ko ka kwanta da mafarkin jin yunwa ko tunanin wata yarinya da dai sauransu, ko saurayi. To kaga akwai mafarkin da yake daga Allah ne. To a gurguje dai, shi mafarki a bayan gari, ma'ana kashi kenan, ko fitsari ko kuma tusa, shine za mu yi bayanin sa a na biyu kenan. Kashi na biyu za mu yi, mun yi na ɗaya a baya idan kun bibiya. To wanda ya ga yayi bayan gari ko fitsari, wato sai ya ga ƙasa ta shanye, to lallai wata dukiya ce zai samu, amma kuma dukiya mutane ba za su san da ita ba, zai ɓoye wannan dukiya.
Na'am.
Shi kuma wanda ya ga yayi tusa a mafarki, shi kuma yana nuna akwai zance mara kyau a ciki da kuma zance wanda yake na alkhairi a ciki. Insha Allah, wanda ya mafarkin ya yi tusa kenan. Sannan kuma wanda ya mafarkin gashi ya yi tusa haka wanda ya gigita mutane. To idan mutum ya yi mafarkin tusa mai ƙara a cikin mutane ba tare da ya nufi ya yi ta ba, kawai sai ta kubuce ta zo da ƙara, to lallai mutum wannan zai sami yayewa daga baƙin ciki wanda yake ciki ko kuma baƙin cikin da zai zo masa insha Allahu. Sannan kuma idan ko mutum ya ga ya yi tusar kuma tusar ta yi ƙara sosai, to lallai yana nuni ga mutum mai mummunan magana ko kuma wanda yake baya kyautata maganarsa ko kuma mu'amalarsa ga mutane.
Na'am.
Yana da kyau ya gyara mu'amalarsa da kuma maganganunsa ga mutane ko kuma ayyukan da yake yi wanda suke munana ne. To lallai ana nuna cewa lallai ya ƙoƙari ya gyara wannan abubuwa, ya ƙoƙari ya gyara mu'amalarsa da kuma abubuwan da yake marasu kyau in yana yi ya gyara. In ma mu'amala ce bai da kyau, bai yi da kyau da mutane, ya gyara. Idan ba haka ba sunansa zai ɓaci, za a dinga kiransa da wani suna mara daɗi ko wani suna wanda yake za ka yi ana kaga ba a masa shaida na kirki. Allah shi kyauta.
Amin.
Idan mutum ya yi tusa wacce ta fita kamar bugawar iska, sai mutum ya tusa ta fita kamar bugawar iska, to lallai mutum zai sami girma ne da ɗaukaka da yardan Allah.
Na'am.
To sai a saurare mu a fassarar mafarkin amai, insha Allahu shi ma yana nan zai zo a gaba.
Masha Allah.
Insha Allah.
To alhamdulillahi, a karmakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda shiri da yake tafiya, kada ku manta cewa a duk lokacin da malam ya gama wani bayani dangane da ilimin da yake bamu, masu tambayoyin da suke tambayoyi, Allah ya sa suna bibiyar wannan bidiyon namu don jin amsoshin da malam yake bayarwa. A karmakallahu, yau mai tambaya suna tambaya ne akan auren Abubakar da Maimuna. Wannan aure ya zai kasance?
Alhamdulillah, in dai Abubakar ɗaukaka yake so da jin daɗin rayuwa da dukiya mai yawa, musamman a ce ɗan kasuwa ne, to ya auri Zainab. A ya auri Maimuna. Ibrahim ne ya kamata ya auri Zainab. Shi kuma Abubakar in yana son jin daɗi da ɗaukaka da dukiyan da zaka ga ya ma rasa ya zai yi da dukiya. To in Abubakar na son haka, ya auri Maimuna. Insha Allah.
Na'am. To alhamdulillah.
Musamman a ce idan ɗan kasuwa ne. Insha Allah.
To akwai mai tambaya ta gaba, yana cewa menene tsakanin auren Ismail da Sanaya?
To alhamdulillah, shi ma auren Ismail da Sana yana da kyau. Amma shi dole za a dinga samun sabawan alƙawarka ko rashin tabbatan wasu al'amurka. Amma shi ma aure ne wanda in ana juya kuɗi za a samu kuɗi. Amma lambobin kuɗinsa ba su kai na Abubakar da Maimuna ba.
Na'am. Alhamdulillah. Masu kallon mu, kun ji yadda ainihin amsa tambayoyinku ta zo, da haka sai ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda malam yake gabatar da karatu ingantacce. Ala ayyi halin, a kullum muna bayani dangane da masu ainihin son a duba musu kaddararsu, za su iya ainihin tuntuɓar malam ta wannan lambobi da kuke gani. Za ku tura masa tafin hannunku don samun nasarar ainihin abin da kuke da buƙata, ko abin da ya shige muku duhu, ko wani abu da yake damun ku a zuciyarku dangane da kun gaza gano shi. Sannan kuma a wannan maudu'i malam yakan yi ƙoƙari yakan ba da taimako na maganin magunguna daban-daban, musamman waɗanda suka shafi sanyi ko basir ko kuma ainihin cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma abin nan da ake cewa mutum yana so zai daina saɓan Allah ta ɓangaren luwaɗi, ya gaza yadda zai daina, to za ka iya wa malam magana, shi kuma malam Allah ya zai baka taimakon da Allah zai raba ka da wannan bala'i. Kana muna da ainihin form wanda idan mutum ya cike za a nema masa matar da ta dace da shi, a duba musharakarsu, a duba kuma jalabinsu, sannan kuma a duba maɗalubancinsu. Ke ma za ki iya cikewa don sama miki irin wannan mijin da ya dace da ke. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wasalamu alaikum warahmatullahi.